Idan masu kallo da saurare ba ku manta ba, a ƙoƙarin da gwamnatin jihar Kaduna ke yi na sabanta wannan jihar ta Kaduna, ta ruguje da yawa daga cikin kasuwannin jihar Kaduna domin sabanta kasuwannin. To hakan ya sa wasu daga cikin 'yan kasuwan jihar Kaduna suka rasa shagunansu, inda kuma wasu da yawa suka bazama cikin gari. To shirin Gari Ya Waye ya garzaya inda muka zanta da wasu daga cikin waɗanda suka rasa shagunansu a wannan sabunta kasuwannin da za a yi. Inda wasu su suka koka akan wannan ginin kasuwannin da ake suna tafiyan hawainiya, inda wasu kuma suka koka akan farashin kasuwannin. Ga yadda zantawar tamu da su ta kasance.
Sunana Alhaji Ali Mai Safa, kasuwan Bacci. Ina daga cikin wanda abu wannan ya shafa. A rusa guri, yanzu mun dawo ba mu da shi. Ba za mu iya cewa ga wani abu da za mu ce an yi ba a kai. Ɗaya shine bayan da aka rusa wannan kasuwa, an ce za a sabunta ta. Ba wanda baya son gyara, muna so ƙwarai da gaske, mun so wannan gyara. To amma gyaran da muka so a ce an gina abun nan, a ce ko yanzu muna ƙoƙarin koma, amma har yanzu da shago ɗaya ba a tada ba a ginin kasuwar Bacci. An dai zagaye kasuwa, an rufe ta, ba mai shiga ba mai fita. Yanzu mun koma gefe ne, mun kama haya a wasu gurare da shaguna, sannan kuma muna kasa kayanmu akan titi. Ga ƙura, ba kwanciyar hankali. Kullum sai mun sai jarkar ruwa muna jika titi saboda kada ƙura ta taso ta bule mana kaya. Amma da muna cikin kasuwa ba mu san da wannan ba.
Sunana Umar Abdurrahman, wanda aka fi da Umaru Taylor. To amma gaskiya mutane sun galabaita fiye da yadda kake zato. Wasu sun samu kuɗi, alhamdulillah, gaba ta kai su. Wasu kuma sun koma baya gaba ɗaya. Wasu sun kwanta sun mutu. Wasu yanzu suna kwance sun yi paralyzed. Misali, hawan jini ya nakasa su. Wasu kuma sun bar gari sun tafi wasu wurare, ba san ma zuwa suke yi ba. Wallahi tallahi billahi la so da yawa mutane wallahi sun galabaita. Saboda haka wannan al'amarin bai zama mafi yawa mutane 'yan kasuwan Bacci bai zama su alheri ba, wallahi tallahi. Kuma yanzu halin da ake ciki, ka ji kuma maimako gwamna ya gaya mana cewa ya shirya zai gina kasuwan Bacci, yanzu kuɗi ake nema a hannun 'yan kasuwan Bacci, a zo a bada kusan nan a gina. Eh, an tada kai, kai ka gini da kanka, an rushe ka, sai kuma a ce ka wani kuɗi a gina wani kasuwa. A gina mana magani, sai mu bada kuɗi. Amma shi zai ci zai nemi kuɗi a hannu kuma sai mu zo mu bada kuɗi kuma a gina kasuwa. Bai ci ya gaya mana cewa a shirye yake, yana da kuɗi, ya rinci kuɗi zai gina kasuwa. Wallahi tallahi kashi 100 ko kwata ba yi ba, ba ma kashi 1 kwata ba yi ba. Wannan fila ne kawai haka ji. Ina ya gini, ina block na gini? Kawai an haɗiye mana rodi ne kawai. Yanzu kai duba gate suke yi, suna so su kulle, kawo kuɗi a jihar gina. Ba wani ƙoƙarin da gwamnati ta yi gaskiya fi sabilillahi.
Sunana Muhammad Hassan, kuma ɗan kasuwa a cikin wannan kasuwa ta Kantin Kwari. Kamar da yadda ka sani, a duk sanda aka ce an canza ma mutum matsuguni daga inda yake kasuwanci, to dole ba za ka rasa shi da shiga cikin wani yanayi na daban ba. To amma kuma ba zai hana kuma ita kuma gwamnati ta yi abin da ya dace ba bisa ka'ida. So saboda haka mu dai roƙo ne da zabi da kuma kira ga gwamnati da ta taimaka ta sa ido a musamman ga su waɗanda 'yan kwangila masu aiki, na ganin cewa sun tabbatar da ayyukan cikin lokaci, domin mu yadda muke kasuwanci mu samu damar komawa cikin kasuwanninmu a cikin lokaci. Sannan kuma musamman a kasuwar da muke ciki ta Kantin Kwari, da alamun cewa shi ma'aikacin da aka bai kwangila, ɗan kwangilan kamar mai hazaƙa ne, mun ga alamun cewa zai yi abin da ya dace insha Allah kuma a cikin lokaci. Kuma roƙo da za mu yi ma ita gwamnati shine ta tabbatar ta yi adalci. Duk wanda yake da wuri, lallai gwamnati ta taimaka ta ga cewa an mayar masa da shagonsa, ba wai ya zama da cewa kuma an rushe an rasa kurasa inda za ku koma ba.
Sunana Alhaji Bala Milton. Ra'ayin 'yan kasuwa shine halin da suka shiga, gaskiya sun shiga halin ha'ula'i, saboda a yanzu mafi yawancin al'ummar kasuwar Bacci sun koma raɓe-raɓe a bisa alkawarin da ita gwamnatin jihar Kaduna ta yi musu akan ginin wannan kasuwa da take yi. Ta yi alkawarin ɓangaren da ta ɗauka za ta gina shi a wata 6. To amma yanzu gashi an tasan ma shekara ɗaya, ko kwatan ginin ma ba a kai ba. Sa'an nan kuma ginin nan da aka ɗauka kashi na ɗaya ne, akwai sauran kashi biyu. Kuma gaba ɗaya ginin an yi mutane alkawarin za a gama shi a shekara 1.5 ne. So kuma mu a fahimtar mu, shi mai girma gwamna a yanda muke kallo mutum ne mai ƙoƙarin ya daɗaɗa ma al'ummarsa, ya cika alkawari. So amma ba mu sani ba matsalar ko daga su kamfanin da aka ba aikin ne, koko daga Kaduna Market Development and Management Company ne, koko daga gwamnati ne, to gaskiya ba mu sani ba. So amma muna fatan Gwamnati idan ta saurare mu ko ta kalli abin, za ta iya duba abin, ta bincika, ta ga ina ne matsalar take, ta yi gyaran da ya dace. Saboda mutanenmu inda suke raɓe-raɓe, wasu sun je sun cire maƙudan kuɗi sun kama haya, wasu kuma raɓe-raɓe kawai suke. In ka je gefen masallatai na kasuwan bacci ko gefen shagunan al'umma, a nan suke raɓewa. So ina tunanin insha Allahu rabbi gwamnati za ta kalli wannan abu da idan basira, ba ma kasuwan bacci ba kawai, har sauran kasuwanni na jihar Kaduna gaba ɗaya da aka rushe, za a mai da hankali a ga an yi abin da ya dace. Gwamnati ta duba wannan abin, ta zo ne da niyyar ta taimaki al'umma, ba ta zo da niyyar al'umma su ga wallanta ba ne. Ta duba ta rage wannan farashi. Gaskiya fi sabilillahi farashin ya yi yawa. Muna roƙon gwamnati a matsayin mai girma gwamnati mai tausayin al'umma, ta iya yiwuwa bai san wannan farashin da aka saka ba, ta iya yiwuwa kuma a da saninsa ne. To in suna tunanin yadda suke tsammanin mutane ko suna da kuɗaɗe a hannunsu, gaskiya tsakani da Allah wallahi mutane ba su da kuɗaɗe a hannunsu. Mai girma gwamna muna roƙonsa ya duba, ya tausaya, wayannan jama'a al'ummarsa ne, ya taimaka a rage wannan kuɗi. In ma ba za a iya ragewa ba, gwamnati ta taimaka, 'ya'yanta ne, ta samu wani kuɗi ta saka a wannan ɓangare saboda mutanen su samu sauƙi.
Sunana Roda Baba a kantin Kori. To ga mu nan dai muna cikin kura, muna cikin rana. Muna son gwamnati su taimaka mana, wanda suka ba su aiki su taimaka su yi aikin da sauri saboda mu samu mu shiga mu koma ciki. Don yanzu gaskiya muna cikin wani hali. Gwamnati ta taimaka. Mun san cewa shi yana nan yana ƙoƙari da aiki. Amma ka san wani lokacin aka ba da aiki, in ba a bi sawon aikin ba, zai zamanto cewa aikin ya yi baya. Amma aka bi sawon aiki, sai ka gan cewa yana an yi saurin aikin da sauri. To mu roƙonmu gwamnati ta taimaka ta shiga ta duba wannan abun saboda mu mu samu mu bar rana ko kuma mu bar kafin ruwan sama da in dai za a yi aiki da sauri.
Yanzu a rana ne kuke kasuwanci?
Yanzu a rana muke kasuwanci, ba inda za ka tafi. Customer sun riga sun san inda kake zama. Amma in ka ce ka tafi wani wuri ne, sai ka je ka fara daga fari. Yanzu dai mutane a kan titi muke muna zama.
To da fatan waɗanda aka yi domin su sun ji, za a dawo a gaggauta gina waɗannan kasuwannin domin waɗannan bayan Allah su dawo su ci gaba da kasuwancinsu kamar yadda suka saba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.